Assalamu alaikum masu sauraron mu. A wancan makon mun tsaya ne a inda muka ji Muhammad ya gamu da yarinyar da yake ƙauna. Don haka shi ba yadda za a iya ɗauki siririyar yarinya wadda ba gaba ba baya, duk da tana yarinya amma ba alamun komai a tare da ita. Don haka gwaggonsa da babansa sai dai su yi haƙuri. Shi kam Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba shi da mata sai Saratu. To wannan kenan, yanzu za mu ci gaba. Bayan wata 3 tuni soyayya ta yi nisa a tsakanin Auwal da Saratu. Domin 'yan gidansu sun san Auwalu hidima yake ba ta wasa ba, don yanzu sam ya daina sayan abinci a kasuwa. Gidan Saratu yake aikawa da kayan abinci da kayan cefane ake girka masa su ma har su ci. Mai Jidda ita ce mahaifiyar Karimatu. Mace ce mai kwaɗayi da son banza, haka ma mai gidan Shu'aibu shi ma yana son Nabati. Saratu agola ce Mai Jidda ta zo da ita. Mahaifin Saratu Bakano ne, irin direbobin motan manyan motoci ne masu zuwa Lagos. A hanyarsa ta dawowa daga Lagos ne yayi hatsari. Haihuwarsu ɗaya dama da Mai Jidda, irin auren nan ne ba zuwa yayi Kano, daga shi sai 'yan kayansa a leda, ba wanda ya san asalinsa. Su kuma iyayen Mai Jidda dama sun gaji da jan magana da take musu, yana cewa yana so ba bincike wani uban gidansa ya tsaya masa aka sha biki, don haka da haka ya mutu. Bayan Mai Jidda ta fita ta kaba ta samu Shu'aibu Bazazzage ta aura. Shu'aibu yana wanki da guga ne a gidan wani attajirin a nan Kaduna mai ƙiba. Ya ce zai riƙe mata Saratu, shine fa ya kama musu gida haya a nan Malili. Su biyar ne a gidan, haihuwarta ta biyu da Shu'aibu duk ƴan maza. Habu da Suleiman. Dama duk cikin gidan su Mai Jidda su suka fi kowa talauci, don ma tana sana'ar kitso, shine fa idan ta samu ƴan kuɗi duk a cikin su yake ƙarewa, don albashin na Shu'aibu ba inda yake zuwar musu, don Mai Jidda akwai son cin daɗi. Cikin dare ɗaya suke gobe Allah ya kawo, Allah ya kawo, dama ta ce dare ɗaya suke gobe Allah ya kawo. Dama ta fi ƙarfin Shu'aibu da ta tsara shi za a yi. Saratu na'am ta amsa, wai har yau baki sallami tallan ba ne? Rana fa na yi, kin san yau Juma'a, ke dai akwai shashasha. So ke sai yunwa ta gama sakace shi. Haba yarinya, komai ba za ki da hanzari ba. Haba baba, gashi fa na zuba, leda nake nema. Leda ba tana uwar ɗaki ba? Maza ki miƙa masa, kin bar shi a tsaye. To nan ta miƙa wa Talla kwanukan abinci. To Talla, ka gaisar mana da shi, zai ji ranki ya daɗe. Bayan tafiyar Talla cikin ɗaki ta juya, baba na sallame shi. To ki zubo babanku, ki zubo mana ni da ke. To ki zuba su ma maman Hamza, munafukan duniya su ci aji daɗin yi da mu. Wallahi baba ke kika damu da su, mutanen da ba su da aiki sai baƙin ciki da ƙyashi. Ƙyale su, ai so nake su san mu ma Allah ya haɗa mu mu ci arziki. Munafurci kuwa su yi ta yi, na gani nan bari. Auwalu dai Allah ya ba mu shi kuma ba yanda za su yi sai haƙuri. Suna cin abinci Shu'aibu ya sallama, baba sannu da zuwa, yau Saratu yar baba, yau me ake dafa mana ne? Dariya ta yi, baba funkaso ne da miyar kaji. Kai wannan sarki na yana shagwaɓa mu, lallai kam ga kanan. Ai na ga har wani kumatu kake. Kai Majida, ke ba ki ga tozon da kike ba? Dariya suka yi gaba ɗaya. Tasar da ake zuba masa abinci ya ja, ya yi wata bismillah ya fara ya ja, bai yi wata bismillah ba ya fara kai loma. Mai Jidda na'am. Ya kamata a yi wa yaron nan magana ya fito, ko ba haka ba? Gaskiya kam tun kafin 'yan baƙin ciki su yi mata abin da na so a ɗan abin su yi mata abin da bana so. Da na so a ɗan jirkita, amma ganin yadda mutanen gidan nan ke nuna baƙin cikin su a fili, gwanda a yi a yi kawai. Ni ma hakan na gani. To ke Saratu yau ki ce masa babanki yana son ganawa da shi. To washe gari da safe Auwal ne ya sallama sauran gidan su Saratu. Cikin sa'a Habu ya fito, sannu da zuwa yau Habu. Yi mana sallama da babba. To tabarma ya ɗauko ya fito ya shimfiɗa. Bayan sun gaisa ne Shu'aibu ya gyara zama. Malam Auwalu, abin da yasa na ce a yi kiranka shine ka ga dai wajen shekara ɗaya da wani abu kenan kuna tare da Saratu, shine nake ganin ya kamata a ce manya sun shiga maganar ka. Ga ajinta uku kenan a makarantar gaba da sakandare, gaba da firamare. Dama ni niyyata idan Allah ya fito mata da miji na cire ta na yi mata aure, don ba ni son yaro ya gandame a gida bare ita mai jiki. Don haka tunda na ga alama da gaske kake, gwanda a turo manya su shiga maganar, tunda yarinyar nan ta nuna mana duk cikin masoyanta kai take so. Ya zama Auwal ya ce, baba wallahi tsakanina da Allah nake son Saratu, to amma akwai matsala ne a can gidan. Ya warware wa Shu'aibu komai game da maganarsa shi da Zainab. Eh gaskiya kam akwai matsala, shine baba ban san ya za a yi ba. Idan har babana ya san zancen Saratu, wallahi daidai yake da raba ni da aurenta. Don haka baba ka taimaka min na samu mafita, ni dai a gaskiya Saratu ita ce zaɓi na. Kada ka damu, ai yanzu lamarin in dai da ƴan matsabbai da ba matsala wani.
Za mu samu ba wani abu ya yi maka walitaka, idan ya so daga baya ka kai ta can wajen iyayen naka. Kaga lokacin ba yadda za su yi sai haƙuri tunda an riga an ɗaura. Cikin farin ciki Auwalu ya fara magana, baba ka kawo shawara, ba abin da zan ce maka sai fatan Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Hannu ya zura a aljihunsa ya damƙo kuɗi wanda shi kanshi bai san yawansu ba ya miƙa baba. Shu'aibu hannu ya sa ya karce ya karɓa yana godiya. Ba matsala, komai zai tafi yadda ake so, kai dai ka fara shiri kawai. To baba, na godiya nake. Na suka yi sallama kowanne zuciyarsa fes. Yammacin Lahadi. Yanzu kana ganin ba matsala a ɗau yarinya a bashi ba tare da mun san kowa nashi ba? Ka san dai tarihin mahaifin yarinyar nan, inda iyayena suka ɗauke ni suka bashi ba tare da bincike ba, ƙarshe ya rasu, gashi nan har yau ba wani dangin ubanta da na sani ko suka santa. Ni dai ina ganin gwanda mu shiga malamai mu samu iyayen nasa su amince, ina ganin yafi. Ina guje mata shiga irin halin da na shiga. Na fa gaya ma shegiya ce, sai da na yi da gaske. Yana daga cikin dalilin da yasa tashin farko na amince da aurenka, saboda za mu bar Kano da zama. Kaga a nan kowa ya gamu da yarmu ne, ba wanda ya isa ya ce ba yarka bace, sai can ɓangaren iyayenka, kuma mun yi nisa da su, bare a samu mai tsegumin kawo zance. Na ji bayanin ki, to amma abin da nake so da ke, haka ma wani rufin asiri ne. Kin ga idan iyayensa ne sai sun bi diddigi, kin ga wannan kuwa bakin mu alaikum. Don haka kada ki yi wa wata shakka, ni na yarda da yaron nan. Yace bayan sun dan jima ba da aure zai ɗauke ta ya kai ta can dangin sa. Kin ga lokacin dole su yarda da ita a matsayin surukar su. To shikenan, Allah ya taimaka. Haba wannan kada ki damu, ba matsala, ni mai jama'a ne, bare yaron nan yana da matsabbai, ai komai zai zo da sauƙi. Bayan wata 3 aka sha bikin Auwalu da Saratu. Sun tare a unguwar Rimi a wani gida na haya ne ƙarami. Dan ɗakuna uku ne a gidan. Gidan mai kyau ne, ga ruwa ga wuta. Nan ango da amarya aka buɗe shafin soyayya, suna zaman su cikin rufin asiri da wadata. Dan Auwalu ya fara kama ƙasa, kasuwa na gara masa sosai. Majidda kuwa ta fi kowa murna ‘yarta ta samu gidan hutawa, takawarta take da ƙarfi a cikin gidan nasu. Ko hira aka zauna ba ta da zance sai na ‘yarta. Mijinta ya samu mata, wannan da wannan, wani zancen ma tsantsar ƙarya ce. Ko da yaushe ƙannenta suna hanya su karɓi ɗanye su karɓi dafaffe. Auwalu ya san komai amma ko a jikinsa, don Allah ya jarabce shi da ƙaunar Saratu, duk abin da ta yi a wajensa daidai ne. Tuni ya share zancen wata Zainab, ko garin ya je iyakacinsa da ita gaisuwa, sam ya ma daina sakar mata fuska bare yi wasa da ita. Yanayin haka ne da iyayensa nasa ma suka fahimci shi fa baya riƙe da wani alƙawarin aurenta, don shi kam bai ga mai zai da Zainab ba. Yarinyar da ta tashi a ƙauye ba wata wayewa a tare da ita, shi fa duk wani kyan mace in dai ba wayewa kyawunta ya tashi a banza. Mummuna wayayya ta fiye masa kamar shi da Saratu. Kyau dai babu shi, amma wayewa kai baka ce iya karatun sakandare ta yi ba. In ta ci kwalliya sai ka ce ta ajiye kwali masta. Ga uwa uba iya soyayya, ga kula da miji da iya tattalinsa, ga iya bawa miji haɗin kai ta ɓangaren zamantakewa, yana samun duk abin da yake buƙata ta kowanne fanni. Don haka ba ma Zainabu ba, shi kam baya tunanin yi wa Saratu kishiya in har za ta ɗore da jiyar da shi daɗin rayuwa kamar yadda take masa har zuwa tsufansa. Bayan shekara ɗaya Auwalu ne ya sallama cikin gidansu. Gwaggo Karima da ke kicin tana ɗora sanwar ta ce dare ta amsa. A'a, mutan birnin gwamna, yanzu kai ne tafi, barka da zuwa yau Gwaggo, barka da gida. Tabarma ta shimfiɗa masa, nan ya gaishe da Gwaggo cikin ladabi. Ya harkokin naka? Alhamdulillah. To Allah ya taimaka, yi maka albarka, Allah ya baka kai ma wanda zai ɗawainiya da kai kamar yadda kake mana. Murmushi yayi, Gwaggo idan ban muku ba wa zan wa? Addu'ar ku kawai nake buƙata. Ai fa muna nan muna yi, Allah ya taimaka. Amin amin. Ina baffa? Kar dai har yanzu bai bar zuwa gonar nan ba. A'a, ya bari ta'aziyya ya tafi. A'a, ya bari ta'aziyya ya tafi. To ya rasu? Malam Yahuza ne, Allah ya yi masa rasuwa. To Allah ya yi masa rahama. Insha Allah idan zan tafi zan samu na je na yi musu gaisuwa. Ka kuwa kyauta. Gurasa ta zuba masa da miyar taushe, kaɗan ya ci don shi ya manta da yadda ake jin yunwa tun da ya haɗu da Saratu. Yana daga cikin abin da yasa yake ƙaunarta, tana kula da cikinsa. Gashi akwai ta da iya girki. Malam Alhassan ne ya sallama, baba sani da zuwa yau Muhammadu, yanzu kake tafe? Eh to na dai ɗan jima. Nan ya tsuguna ya gaishe da babansa. Ashe Malam Yahuza ne ya rasu? Eh wallahi. To Allah ya yi masa rahama. Amin amin. Mai gida, ga kayan abinci can na aje ma a ɗaki. Ko na kawo ma? To madalla, Allah ya albarka ya ƙara buɗe. Bayan Gwaggo Karima ta kawo wa Malam Alhassan abinci, ɗakin ta nufa don ta san zai buƙaci magana da mahaifinsa.
Muhammadu: Na'am Baffa. Wato nema kake ka bijire mani ko? Shekarunka nawa, gashi ka haɗa komai, Allah ya wadata ka, amma aure ya gagare ka kayi, ga matar a gida bare ka ce ko ba ka samu wacce zaka aura ba ne? Ko da yaushe na yi maka magana sai ka kawo wasu hujjojin da marasa ƙarfi, na kasa gane me kake nufi. Yarinyar nan shekarunta 4 kenan da gama firamare, dama haka muka yi da kai. Ta dai yi firamare, in ya so ko a gidanka sai ta yi sakandare ɗin idan ka amince, don ina gudun kada ta fara karatu, ka san mace da ƙaramar ƙwaƙwalwa, kada ta waye ta zo ta bijirewa umarninmu. To amma kai na ga alama kai ke son bijire mani. Haba baba, ba nufi na kenan ba. To me kake nufi? Nufi na baba, a bar Zainab ta ƙara girma, gani nake ta yi ƙarama. Zuwa lokacin da ni ma zan kammala abin da nake. Nan dai ya ta kalallame Malam Alasan har ya sauko. Babba, insha Allahu idan Allah ya kai mu baɗi kan nan komai zai daidaita. To shikenan, Allah ya nuna mana. Abin da yasa ya ce nan da baɗi, ya san kan wannan lokacin Saratunsa ta haihu, don yanzu tsohon ciki gare ta. Wannan lokacin ya san abin da ta haifa ya yi wayo, sannan zai bayyana wa mahaifinsa wacece Saratu. Ya san zuwa wannan lokacin dole baban nasa zai haƙura da zancen Zainabu don ya nuna musu abin da yake nufi, shi yasa ko da yaushe yake jiƙa shi da abin duniya yadda ba zai ɗau zafi akan lamarinsa ba. Zainab ce ta shigo da sallamar ta cikin nutsuwa ta gaishe su. Yar baba, har kun gama bikin ne? A'a, ana can dandali, gani na yamma ta fara, shi yasa na dawo gida. Yawwa yar kirki, daɗina da ke hankali. Baffa: Na'am. Gobe za ka bar na je kai amarya? Ina za a kai amaryar? Funtuwa ne. Zan bar ki mana, bikin amaryarki guda, idan na hana ki kewaye zai raka zai maki rakiya naki ɗakin? Ai ku harkar ku ta mata sai kayi ake ma ko? Haka ne Baffa ta faɗa cikin zumuɗi. To Allah ya nuna mana. Malam Alasan ya lura da Auwalu yanda ya haɗe rai amma bai kawo komai ba. Shi kuwa Auwalu takaici ne ya cika masa zuciya, wai a ce yar ƙauye yarinyar nan ake so a laƙaya masa. Shi kan wuce nan, me zai da kacakar kamar Zainabu? Allah ya kiyaye shi. Shi ko a ƙafa aka ɗora masa ita ya yafe. Ɗakin gwaggonta ta shiga ta tarar da ita ta yi jigum, duk abin duniya ya ishe ta, don ita tuni ta gama ɗago Auwalu cewa Zainabu ce bai so, kawai dai ba za ta nuna wa Malam Alasan ba ne, don ba ta san yadda zai ɗau maganar ba, kada yi mata mugun fahimta. Don haka ta riƙe abin a ranta. Shi Auwalu idan ya faɗa kowa ya ji, don irin ƙiyayyar da Auwalu ke nuna yarinyar nan abin ya ɓata mata rai. Tuni maganar auren ta fice mata aka, inda ta ita ne a baiwa kowannensu ya auri zaɓinsa, gudun kada a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Bari mu waiwaya Kaduna. Sai wajen ƙarfe 10 Auwalu ya isa gidan shi da ke unguwar Rimi. Ruwan ɗaki ya tarar da gimbiyar tashi ta haɗa rai, don ko sallamar shi bata amsa ba. Gefen ta ya zauna. Ranki ya daɗe, tuba nake. Ko kallon sa bata yi ba, ta ci gaba da taunar shingam ɗin. Don Allah a yi min afuwa, wallahi mota ce ta yi mini tsiya. Kai ka sani duran da ka je gidanku sai ka ɓata rai. Fi sabilillah, a ce sai yanzu zaka shigo gidanka bayan ka san da ci da sanin ci cewa ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Idan da sabo ya saba, duk da ya je wajen iyayensa sai sun samu matsala shi da gimbiyar tasa. Ya san ba abin da ke damunta sai kishin Zainabu. Shi kuwa bata san ko a kafa aka ɗaura masa Zainabu ba, ba abin da zai da ita. Ranki daɗe, a yi mini afuwa, ki sakar mini fuska. Irin wannan haɗe rai, yo ba dole na haɗe rai ba, mijina na can yana taɗi da wata ya manta da ni. Ha ba wallahi ki daina sa wannan a ranki. Yo ba dole na sa ba, abin yan uwa na sani ina nan ana can ana yi min wani ƙullalliya. Wallahi ki sa a ranki a inuwa, in dai ni ne naki, ni ke kaɗai, daga ke sai ƴaƴanki. Na yi miki wannan alƙawarin. Murmushi ta yi. To Allah ya sa ya ma sa insha Allahu. Maza mu je ki ban abinci, cikina sai ƙugi yake. Nan suka je, ya cika cikinsa da sakwara da miyar agushi, ta sha kifi, sannan ya sha tacaccen lemon zoɓo. Bayan ya gama ruwan wanka ta kai masa. Bayan ya rama sallolinsa uwar ɗaki suka faɗa. Wannan kenan. Bayan wata ɗaya Zainab ce ke zaune ga gwaggwanta na yi mata kitso. Gwaggo: Na'am. Ni dai wallahi ba dan kada ki ce na yi rashin kunya ba, da na roƙi wata alfarma a wajenki. Zainab: Faɗa mani duk abin da kike son faɗa, kina da wacce zaki gaya bayan ni ne? Girgiza kai ta yi. To maza gaya min. Ni dai a gaskiya gwaggo so nake ki nuna baba cewa ni dai gaskiya ya haƙura da haɗa ni aure da ya Auwalu. Wallahi gwaggo bai so na, kin ga haƙuri shi ya fi, tunda ina da masu so na sai a ce wani ya fito. Haba Zainabu, me yasa zaki yi wannan tunanin? Ke da nake ganin ki yarinya mai hankali da nutsuwa, ashe ba zaki zama ƴa ta gari ba? Ai bai mai cikawa iyayenta burin su. Tuni muka sanar maki tun kina kwana 7 mahaifinki ya ba da ke ga Auwalu, shi da yake namiji bai bijire ba sai ke mace. Haba Zainabu na. Gwaggo, ba niyya ta fa kenan ba, shine fa na ga yana nuna min ƙiyayyar sa a kaina.
Ko gaishe shi fa nake gwaggo, da ƙyar yake amsa min, duk da nake yarinya ai na san kallon rahama.